Kai, ayaka ta doki, ayaka ta doki, ta doki, ta doki, ta doki, ta doki. Ebola na dogon auta. Ebola na dogon auta. Kai, ayaka ta doki, ayaka ta doki, ta doki, ta doki, ta doki, ta doki. Ebola na dogon auta. Ebola na dogon auta.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sunana Abdulrazak Ahmad, a ɓangaren wasan dambe kuma ana ce min Ebola. Eh to, gaskiya ni da kaina na faɗa cewa na bar harkan dambe, ko ba haka ba? Kuma ni da kaina barance na dawo harkan dambe ba gaskiya, ko ba haka ba? Eh to, kuma akwai abubuwa da suke faruwa waɗanda wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Sakamakon kaga ko yanzu da ban bar dambe, ina shigowa cikin 'yan dambe haka, wani zubin ina kai musu ziyara a gaisa, sai in ga su manyan da suke jagoranta na ƙasan da su ba abin da suke yi in ba zalunci ba. Babu mulki, ba jagoranta a cikin tafiyan ɓangaren mu na kudu, babu jagoranta. Me jagoranta? Yaro in yayi babban laifi, a kira shi, a nuna mai cewa eh, kayi kuskure, wane yana gaba da kai, ka ba shi haƙuri, don in ka ƙara kuma za mu taɓa lafiyanka. In aka zane shi ba laifi ba ne. To yanzu wai babba ne ma za ka ga yana ce ma yaro wai ya taka su yi dambe. Eh, in yaro ya zo, dole ba in kuna manya dole sai yara su zo cikin ku. Eh, yara za su zo cikin ku, ku ringa nuna ba kwa son su. Eh, ku ringa tsangwaman su, ku ringa dukan su, ku ringa musu abin da ba shi ba ne. In kuka ga su dan abu, ku ƙwace. Kaga dole ra'ayin yara yan dambe ya ringa juyawa, wani ya ce ya koma kudu, ya koma arewa ko gurmada. To wallahi duk ba laifin yaran ba ne, saboda na zo nan Kano na ga autan kugiya ma shi da kwala ba mai maciji ana faɗa, saiwa a gaban shi ake yi. Ashe shi saiwa cewa ma yayi in bagon bai maciji bai ci uwar autan kugiya ba, shi zai ci uwar kwalawa. Ina bacci sai ya tasowa na yaron ana ta dukan shi, ya haƙura, ya ga ya kasa haƙura, yaron ya sa kari suka yi da bagon sa mai maciji, kowa ya fasa ma kowa baki. Kaga girma ya zube, ba jagoranta yanzu gaba ɗaya a ɓangaren kudu.
To, misali Doki, ana ganin barinka kudu, ko in ce barinka dambe ma gaba ɗaya, tun daga lokacin da ka bar dambe kudu ta gurgunci, wasu suna ganin ya kamata a ce ka da dambe. Akwai wani ra'ayinka ne, ko kuma akwai wani planning wanda kake da shi na dawowa dambe, ko kuma akwai wani abu da kake so sai kudu ta yi maka? Kafin ma mu je ga wannan, wani laifin me aka yi maka ma ka bar dambe tukunna?
Gaskiya laifin da aka yi min, an min laifi kaɗan kuma ba a yi min laifi ba. Menene? Dama ni lokacin da tun da ina so in bar dambe tun wajen shekara wajen 3 kafin in ce na bari, sai in nawai ga baya na gaskiya sai in ga babu wani wanda zai iya maye gurbi na. Kuma yanzu ina neman shekara 2 da barin dambe, kuma har yanzu ba wanda ya replacing ɗina. Wani abun ma na zo gidan dambe na kalla, tun da na bar dambe shekara 2, ina ga bai wuce zuwa gidan dambe na so 10 ba. Bana zuwa wurin harkan dambe ma, bana kallo a YouTube kan raina ya ɓaci. Yawwa, kuma bana barin dambe a waya na tsakani da Allah. Akwai matsala da take faruwa daga ɓangaren wasu iyayen gidan namu, wani kuma matsalar da ke faruwa daga ƙungiyoyi, wani kuma matsalar da ke faruwa daga mu kanmu 'yan damben ne. Me ne yasa ce mu kanmu 'yan damben babu haɗin kai, babu biyayya, eh, ba jagoranta a ciki? Ni dai na gode ma Allah, lokacin da nake harkan, duk wanda yake ƙasa da ni yake bi na, to insha Allah in na gaya mai zai ji, kuma in na sa yayi zai yi. Yawwa, to yanzu abin da yake faruwa, su kuma 'yan damben namu da yake sa wasu daga ciki su koma arewa, kaji abin da na gaya ma, abin da suke yi musu. Dole yaro zai ji ra'ayin shi ya canza ko wani abu, yaro ya zo ya ce gaskiya shi bari ya canza ra'ayi ya koma wani ɓangaren. Kuma eh, gaskiya tsakani da Allah, iyayen gidanmu su ma suna ƙoƙari akan mu sosai. No be 100% ma sef, 1 million percent. The Capricorn wey I dey kafi na the Real Madrid, no be jazz. Ko ba haka ba? Suna mana iya bakin ƙoƙarin su, amma yanzu damba ta lalace. Me yasa an ce damba ta lalace? Za ka je wai gari za ka yi dambe, eh.
Za a ɗauke ka a matsayin mai lokaci, za a yi kwantara da kai, wai sai a ce ba za a yi magana da kai ba, da iyayen gidanka da uban gidanka za a yi.
Uban gidanka kamar ya? A ɓangaren dambe uban gidanka ko kuma a ɓangaren wanda bai dambe ba?
A ɓangaren wanda bai yi dambe ba, a masu Masoyan mu da masu ba mu kuɗi, wanda kuma suke gaya mana mu ji.
Yan supporters kenan.
Yawwa, kai ne za ka je kai dambe, amma za a ce wai kuma da mai gidanka za a yi contract. Eh, ka kuma aka yi contract da kai Eh, kuma kai za a daka.
Kai za a daka.
Kuma kaga ba za ka je kai tsaye ba, dole kana buƙatar a ba kuɗin nan. In aka ba kuɗin nan, za ka je malamai ka tsuguna ka yi roƙon Allah. Eh, in za ka bar gida, iyaye ka faranta musu rai. Wannan kaɗai faranta ran ma iyayen ka ran da za ka yi, insha Allah za ka cimma nasara. To kaga ko ta wannan ɓangaren ma gaskiya an dan samu cikas a nan ma, tsakani da Allah. Ɓangaren dambe, iyayen gidanmu kuna son mu, mun san kuna son mu, kuma kuna mana abin da ma iyayenmu da suka haife mu ba sa mana wani abin da kuke yi mana, ko ba haka ba? Ba mu sani ba, za ku tashi da kuɗin ku je ku nemo mana magani, ku kawo mana wannan, ku ce mu yi amfani da shi kaza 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 ne tsarin jiki. In banda irin wayannan abubuwan da kuke taimaka mana ma, ba za mu kawo ga haka ba. Iya wannan da kuka mana ma mun gode, Ubangiji kuma Allah ya saka da alkhairi. To ka ji abin da yake faruwa.
Doki, mutane suna cewa barin ka kudu ka gurgunta, ba ko in ce barin ka dambe, da za mu a kudu kake, barin ka dambe ka gurgunta kudu gaba ɗaya. Tunda ka bar kudu dambe gaba ɗaya, har yanzu kudu ba su samu lafiya ba. Har yanzu kudu tana nan babu yan dambe, kullum gori ake wa kudu. Wasu suna cewa wannan abin yana fusata ka, wannan abin yana tunzura ka. Suna cewa, wasu suna cewa kai, idan aka ce an bawa Ebola kuɗi yanzu, Ebola zai da dambe. Har ma na ji wata sanarwa ana cewa in aka baka miliyan 1, duk wanda yake so ka da dambe ya baka naira miliyan 1 ka dawo dambe. Me gaske wannan batu?
A tsakanina da Allah, kai da kake tambaya na, kuma na san duniya za ta gani. Don ko a yanzu a account ɗina, eh, a asusu na, wannan sirri na ne, ko ba haka ba? To na ba 2 point baya tsakani da Allah a cikin account ɗina ma, wanda ba ma wanda nake dan wani harkoki harkan kasuwa ba. Yawa, wannan wanda nake packaging ɗin rayuwa na ne, na ba 2 point something baya a cikin account ɗina. Kaga miliyan 1 ba za ta sa in dawo dan ba, tsakani da Allah, ko ba haka ba?
To yanzu Doki, idan yanzu duk da cewa mutane suna ganin kuɗin nan ta gurgunci, akwai fa wanda yana nan ko nawa ka yanka kace idan aka baka zaka da ba zai a cikin masu kishin kudu. Wasu suna ganin kullum bakin ciki suke kunsa a kudu. Kana ganin a taƙaice nawa ne kake ganin idan aka baka ka riƙe a hannu zaka dawo ka ci gaba da buga kudu dambe dan ka faranta wa masu kallo a kudu?
To shi Allah bayan da baya yi da bawan shi, kuma Allah gafurur rahim ne, ko ba haka ba? Man kana ana falaisa huwa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda, wallahu qadir, wallahu ghafurur rahim. Allah shi ne gafarta ma bawansa ne, ko ba haka ba? Kuma ba a shiga tsakanin bawa da Allah.
Da Allah.
Yawwa, kuma haƙƙin da Allah baya yafewa, haƙƙin tsakanin kai da wani, ba wai tsakanin kai da shi ba. Yawwa, ni tsakanin da Allah ba zan ɓoye ma ba, wannan harka harka ce ta sana'a ta neman kuɗi. Kuma da nake zuwa yanzu nake ganin harkar kuɗin nan, gaskiya ni a raina yana ɓaci, kuma ina jin babu daɗi a cikin zuciyana. Ni yanzu halin aka ce min yanzu ga miliyan 5 in dawo dan ba zan anshe ta wallahi. Dan na san miliyan 3 insha Allah a wurin malamai za ta ƙare.
Kuma za ka dawo? Yanzu da aka kunsa maka idan kudawa yanda suke ganin ran suna ɓaci kullum a harkar dambe, ba su da wani gwani da za a ɗaga a ce wannan shine gwani a kudu, idan suka shaƙa ma miliyan 5 gwangwan, zaka da ka ci gaba da buga dambe?
A daren da aka bani kuɗin nan, ran date ɗin da zan gaya musu zan dawo dan ban ma su ci ga da wanda suke so a zo a yi dan ba, kuma insha Allah sai na ba da shi ko dan waye. Alfarman Annabi Muhammad. Dan ni har yanzu Ali da kake gani na, shekara na 28 ba haka ko ni yaro ne da kuruciya a jikina da yarinta kuma da kuma ganganci. Yawa, ni yaro ne, shekara na 28.
Doki, wasu suna ganin cewa ka bar dambe har abadan abada. Wasu kuma suna ganin kila wannan abin da ake maka, ake wa kudu ma gaba ɗaya, yana cikin abin da ke so sa maka rai. Wannan yana daga cikin abin da ya sa kake cewa duk da cewa kayi rantsuwa ka ci ka bar dambe, zaka iya roƙon gafara, kila idan aka shaka maka wannan kuɗi zaka da. Wasu kuma suna ganin ko an baka wannan kuɗi ba zaka da dambe ba.
Ai in akwai wanda ba za su iya fassara abin da na faɗa da Larabci ba ko ayan da na jawo, za su iya tambayin na kusa da su. A ƙarshen ma ayan, a ƙarshen ma abin da na faɗa cewa na yi fa Allahu gafurur rahim, haka na faɗa, ko ba haka ba? Allahu gafurur rahim. Kuma wannan fira da ake yi, na san za a sani duniya za ta gani. Wanda abin ya mishi daɗi zai mishi daɗi, wanda kuma wani dole za ka ga bi mai daɗi ba, kuma ba zai yi farin ciki ba. Amma ina mai ba da haƙuri, ina mai ba da haƙuri. Shi ɗan adam ajizi ne. Ina mai ba da haƙuri. Yau kwana na 5 da rasa mahaifina.
Yau kuma kwana 3 da rasa masoyi na Jafar. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamshe su, Allah ya san da zuwan sa manzon Allah, ya karɓi bakoncin su, Allah ya shayar da su ruwan alkausara, mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu.
Haka ne. Doki, abu na kusa da na ƙarshe, wai menene ma ake maka wanda kake gani a kudu yanzu a ɓangaren dambe wanda shine fi ɓata maka rai, wanda shine kake ganin dan shi zaka dawo dambe?
Gaskiya abin da yake bata mu rai kawai yan dambe ne suke zuwa ɓangaren kudu, kawai sai su daga hannu ko su shata layi su ce ba kowa an gaba wanda ma zai iya kama su.
Kana ganin wannan abun ba zumunci ba ne na 'yan dambe ko kuma tsoro ne?
Wallahi ba zumunci ba ne. Duk wanda kaga yana yin haka kawai ya fi ƙarfin wa'inda yake gani ya zo ya fi ƙarfin wa'inda ya zana malayin ne. Amma ko da a ce ba abokin damben mu ba ne, in ya fi ƙarfin wa'inda ya zana malayi, in muna tsaya wallahi bai isa ya zana ba.
Haka ne. Abu na ƙarshe Doki, me zaka ce da ƙungiyoyin dambe da kuma 'yan kallon dambe da kuma su 'yan damben gaba ɗayansu?
Eh to, abin da zan ce ma ƙungiyoyin dambe sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, wanda kuma na mai ba daidai ba ya yafe ni. Amma ni kuma a ƙungiyoyin dambe ba ni da sama da ɗan liti, ba ni da sama da ɗan liti a ƙungiyoyin dambe, babu. Duk wani wanda zai zo yana wani farfaganda ko ya ce wai shi mun haɗa family da shi ko shi me ne ko shi yayana ne, to ni gaskiya ɗan liti ya fi mun shi in dai a ƙungiyar dambe ne, ɗan liti ya fi mun shi. Su kuma iyayen gidana ba abin da zan ce sai dai in ce in na yi musu abin da ba daidai ba, dan Allah dan Annabi su gafarce ni. Su kuma yan dambe, abin da kirarin da zan ƙara yi akan mu yan dambe, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu zauna lafiya. In ka ga yaro ya girmama ka, ka gani ba abin da na gode ma Allah na ka gani na yi packaging ɗin kaina. Gaskiya rayuwar nan yanzu packaging ne. In kai packaging ɗin kanka to insha Allah za a daraja ka a girmama ka. Packaging ne, in kai packaging ɗin kanka insha Allah za ka yi lafiya ka gama lafiya.
Doki, abu na ƙarshen ƙarshe shine akwai Alƙanin Bello wanda abokin damben ka ne, amma yanzu zai shigo kudu ya zagaye kudu karankata kaf, ya zana layi, ya rawa ma a kudu ba mai kama shi, har ma in aka sake mai tsaya ya fitsari a kudu ba mai kama shi. Kana ganin wani abu yana bata maka rai? Sannan me burin ka kai?
Gaskiya abin nan yana ɓata min rai. Kuma in lokacin mu ne muna tsaye wallahi ma ko basiran rawan ma ba za ta zo ba, basiran ma ya zo irin cikin kuɗin ma ba zai iya ba wallahi, sai dai daga nesa ya daga hannu a gaban makaɗi. Ƙarya ne, in dai muna nan babu wani wallahi, babu ƙato, babu dogon banza.
Yanzu kana gani da abu na ƙarshe, idan aka baka naira miliyan 5 gwangwan, masu kallon kudu suka haɗa maka naira miliyan 5, for sure ko in ce garanti zaka dawo dambe?
In aka bani wannan naira miliyan 5 ɗin insha Allah zan zo kuma yana faranta musu rai. Ran da kuma zan fara takawa a tsakiyar fili, alfarman Annabi Muhammadu sai na yi kisa uku.
Ka mutu yaro ka wuce, ka mutu yaro fasa. Salamu alaikum taro da waƙa auta, salamu alaikum taro.